Hello guys, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barka da haka, barka da sake kasancewa da ni naku Sani SK. Kwana biyu, Sani SK yana cikin ƙoshin lafiya kamar yadda nake kyautata zaton kuma kuna cikin ƙoshin lafiya. So alhamdulillahi, yau zan yi mana bidiyo ne wato akan airtime to cash. Menene airtime to cash? Airtime to cash shine yadda zaka cire wato kuɗin da ke cikin ainihin layin wayarka zuwa account ɗinka na banki ba tare da ka sha wani wahala ba. Wanda insha Allah wannan wani shortcut ne zan koyar da mu, sakamakon da muna shan wahala sai mun je wato mun shiga wani app kafin mu je mu yi wani waye, mu yi wani waye, kai waye, kai waye. To wannan kuma abu ne a sauƙaƙe insha Allah wanda kowaye ma zai iya yi shi ba tare da ya sha wani wahala ba. Kana cika mana surutu, insha Allah na ce ya gudu in Allah yadda zan yi wannan bidiyo. Amma dai kar ku manta, har yau ina roƙon ku da wanda bai danna min subscribing ba ya yi haƙuri ya danna min subscribing, sannan ya danna min alamar ƙawa domin samun wasu bidiyoyi na masu matuƙar muhimmanci da zarar na ɗora. Kana cika mana surutu, yau mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Nagode na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barka da sake kasancewa da ni naku Sani SK a cikin wannan bidiyo na mai albarka. Wanda na yi mana alƙawari cewa zan yi nuna mana yadda za mu dinga cire kuɗin mu, wato airtime to cash, kuɗin da ke cikin layi zuwa waya. Kamar yadda na yi mana bayani a baya, ba sai na ƙara mana wani bayani ko kuma cika mana surutu ba. Kai tsaye za mu shiga aikin namu kamar yadda na yi mana alƙawari. Da farko dai abubuwan da muke buƙata ba wani application ko wani komi muke buƙata ba, kawai kuɗi ne ya kasance a layin wayarka zuwa wannan wajen da zan nuna ma kamar yanzu haka. Amma na roƙon kafin shiga cikin wannan bidiyon da ka yi haƙuri ka nuna min subscribe, sannan ka nuna min alamar ƙawa domin samun wasu bidiyoyi na gaba. Nagode, nagode idan ka kammala. Kai tsaye za ka shiga cikin browser ɗinka ce yanzu, wato ni wannan ita ce browser zan yi using da shi, wato wannan shine Chrome browsing. Za ka yi amfani da Opera, za ka yi amfani da dukkanin wata kalar browser ɗinka da ka ga dama. So amma ni ba da wannan zan amfani, zan yi amfani da Chrome browsing ne. Gashi nan Chrome browsing, wato wannan shine Chrome browsing. To yanzu bari in shiga cikin Chrome browsing ɗina. Kamar da kuke gani haka shine na shigo cikin Chrome browsing. Bari ta ɗanyi loadi na ba. Bari na kai tsaye. To nan na shigo cikin Chrome browsing ɗina. So amma bari in kuma fiskanta domin a fiska zan yi aikin domin kowa ne ya amfana. So wannan shine wurin searching ɗina. Zan shiga gurin searching haka, rubuta, zan rubuta bet, yawa shi na zo za ka rubuta bet, gashi nan betpower.com kawai. In ka sa .com ma yayi, in ka sa .ng ma yayi, duka dai. To yanzu kamar da kuke gani yanzu gashi na rubuta dot g. So yanzu bari ya shiga. So alhamdulillahi, gashi nan na shigo cikin power kamar yadda kake. So cikin BetPawa, kai idan baka yi rijista da BetPawa din ba, zai na maka rijista. So ni yanzu da na riga na rijista, amma bari na goge rijistan nawa sai ya zama na ya dawo ban yi rijista ba, na rijista domin ku gani kuma ku amfana da shi. Yanzu ni bari in goge, in dawo ni ma ban da rijista personal. So in ka shigo cikin BetPawa, farko abin da zai maka kamar wuri ne kamar haka. To sai ka zo nan gurin inda aka rubuta joining ɗin nan, joining ɗin nan sai ka taɓa. Idan kuma ka rijista, sai ka taɓa login ɗin nan. Kar ka damu da wannan, wannan ba shine asalin aikin ba. Sai ka danna nan join ɗin nan, sai ka yi rijista da komai da komai naka da passport. To ni yanzu na riga na rijista, bari in danna nan gurin login ɗin nan. Yanzu gashi na danna login, gashi na nuna maka number waya na kamar yadda kake gani haka. So yanzu bari in saka passport ɗina a nan wajen. Yanzu bari in saka passport ɗina. So kamar yadda kake gani na saka passport ɗina, yanzu bari na tura ciki, sai ka zo ka danna. So alhamdulillah, yanzu gashi na riga na shigo ciki. Kamar da zai nuna maka waje kamar haka. Idan kuma bai nuna maka nan ba, zai nuna maka waje kamar haka ne ma, sai ka zo ka danna depositing ɗin nan nan gurin. Idan ka danna depositing nan, gashi nan wajen kamar da kuke gani haka. So yanzu bari in nuna muku abin da ke cikin layi na mu gani. Da farko bari nuna mana abin da yake cikin layin waya na. To yanzu bari ku ga abin da ke cikin layin waya na kamar da na nuna mana ɗazu, gashi nan. Yanzu bari mu duba mu gani. Yanzu za mu yi checking balance mu gani. Duk da ma dai ina tunanin ba wani kuɗi ne a cikin layi na ba, amma dai tunda na ce zan yi mana aikin zai. Yanzu gashi nan na ga 170 ne a ciki, amma shi ma bari na nuna mana yadda za mu yi ɗin. Yanzu zan ciro wannan 170 ɗin nan ya koma layin account ɗina na banki.
Kamar yadda kuke gani. Menene amfanin fa'idan wannan? Za ka samu wata rana wani zai yana so ya airtime, sai ya mistake ya tura kuɗi mai yawa a cikin layinsa, alhalin yana so ya ba haka ya so ya niyya ba dai, da sauran makamantan wasu abubuwa masu matuƙar muhimmanci. So yanzu kun ga dai 170 ne a cikin layi na kamar yadda na nuna mana. So yanzu bari mu dawo cikin Chrome browser ɗina da na mana ne ɗazu. So yanzu nan ne cikin Chrome browser ɗina inda zan yi mana ainihin aikin. So da farko dai, tunda za ka ɗauko kuɗin da ke layin ka tura zuwa bankin ka ne, da wannan gurin za mu yi amfani, Bet Power ɗin nan. To yanzu gashi nan depositing ɗin nan, sai ka zo ka taɓa depositing ɗin nan in yana ma kamar haka. To in yana ma depositing ɗin nan haka, sai ka gangaro wannan, gashi nan MTN airtime ɗin nan, sai ka zo ka taɓa shi haka. So idan ka taɓa shi kamar haka, zai nuna maka waje kamar haka. So sai ka zo ka nan waje. Ni yanzu 170 ne a ciki, bari in je ko 170 ɗin gabaki ɗayanta. So gashi nan 170. To 170 gashi nan, sun gaya min cewa na ɗauko 170 nan za su caje ni naira 34, zai koma 136 ne. So ba damuwa, bari mu je mu ɗauko shi haka. Sai bayan ka saka wannan, to kar ka manta kuma ya kasance layin da kai rijistan da shi shine a cikin wayar, ko da ma ba cikin wayar bai kasance wayar tana hannunka, layin da kai wannan rijistan da shi din. Kamar yadda nuna mana yadda ake rijistan, ni yanzu na riga na login ne. To da number wayar ka ce za ka yi rijistan kamar yadda nuna mana. Amma afuwan, bari mu ƙara komawa domin wasu 'yan uwa su fahimta su amfana kuma. Gashi nan haka. Yawwa, to kamar da kuka gani haka, gashi nan in ka shigo din, kar ka login, to sai ka join. Bari nuna mana yadda ake rijista. So gashi nan yadda ake rijistan. Farko zaka sa lambar wayar ka ne a nan gurin. Gashi yanzu ni nan na saka lambar wayata. Nan sai ka zo ka saka passport ɗinka da ka ga dama, kowane kala ma guda huɗu. Nan kuma sai ka zo ka saka sunanka da kake so. Misali sai in saka Sani. Misali yanzu in saka Sani, sai yanzu in saka Sani YSK. Last name sai in saka SK. State sai in saka duk inda dai na ga dama haka. To kaga kana gamawa, kana danna join, sai ka zo ka danna join nan. So kana danna join, alhamdulillah, shikenan rijistan ka ta riga ta kammala kamar yadda ya gani. Shikenan sai ka zo ka shiga kamar yadda nuna maka nan, yadda na nuna mana, sai dai ka je ka abin da zan nuna mana. So kamar da nuna mana nan dai, yanzu muna wajen, muna nan kamar da nuna mana, muna nan ne dai, muna nan wajen ne inda za ka ɗauko kuɗi da ke cikin layi na. Kamar da nuna mana a baya, 170 ne. So sun ce min zai kuma 130. Eh, suna ɗan yin caji kaɗan, so amma ba damuwa. Kaga kamar misali yanzu idan layin naka misali 2,000 ne ko 5,000 ne a ciki, misali in 1,000 ne a ciki, bari mu ga cajin da za su yi maka. Za su ɗauki ₦200 ce kacal zuwa layin ka. Gashi nan 1,200 ne, 200 za su ɗauka, 800 ne za ka tura a layin wayarka. Idan kuma 200 ne, gashi nan dai, in 2,000 ne za su ɗauki 400 ne. Gashi nan dai, duk dai da ya kasance haka za ka ɗauko a layin naka. To ni yanzu 170 ne a ciki, bari mu je mu ga yadda za mu yi. Yanzu ga su na zo na danna deposit ɗin nan. To yanzu bari ka ga yadda zai nuna mana. So kaga zai nuna maka haka a cikin layin, "Thank you for", gashi nan abin da zai nuna maka, "for you are requesting for Bet Power at naira", ka gani, 170, please reply. So idan kana buƙata sai ka danna 1. Yanzu ina danna 1 haka, in na zo na danna cancel sending ɗin nan kamar da na ne haka sending. So shikenan, yanzu ya hauro nan, kuɗin ya riga ya hauro nan. Yanzu gashi nan, in ka lura da nan, da nan wajen zero ne, gefen deposit na zero ne, yanzu kuɗi ya riga ya hauro. So yaya zan yi na yi withdraw ɗinsa tun da na riga na hauro da kuɗin? Kar ka damu, wannan kuɗin ka ba. Withdraw ɗin shi shine yanzu kuma zan nuna mana yadda za mu yi withdraw ɗin kuɗin mu na cikin layin mu. Yanzu kuɗin da ke cikin layin namu, yanzu bari in je in nuna maka. Ga yanzu kuɗin ya zo ne, ba ko sisi a ciki. Bari ka gani, *310, gashi nan. Yanzu za a gani ɗazu akwai 170, yanzu kuma za ga babu wannan kuɗi. So ka gani, alhamdulillah, ka ga yanzu balance na zero zero. Yanzu zan tura shi zuwa account ɗina na banki. So yaya zan yi? Kamar dai yadda muke ciki a wurin haka. To yadda za mu yi shine sai mu dawo nan wajen menu ɗin nan, gashi nan menu a sama gefen hannu dama, menu, sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka, sai ka dawo ƙasa, ga nan withdraw, withdraw gashi nan a nan wajen withdraw ɗin nan. Kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu, shine withdraw, sai ka taɓa shi haka. So kana taɓa withdraw kamar yadda na nuna mana hakan nan, To gashi nan, nan kuɗin ne da zaka kake so ka tura. To nan kuma inda zaka zaɓa ne, wannan gurin select withdraw options ɗin nan. So sai ka taɓa shi kamar haka. To idan nan yanzu yana MoMo ne, so ba a MoMo ba, a banki zaka tura, sai ka tura wani, sai ka taɓa shi a nan Paystack ɗin nan, gashi nan, wannan ɗin nan na biyun nan shi, sai ka zo ka wannan, sai ka dawo da shi haka, sai ka taɓa na biyun nan haka. So kana taɓa na biyun nan haka, zai baka option a ƙasa. Gashi nan, gashi nan, nan sai ka zaɓi kalan bankin da ka ga dama. So yanzu bari maka misali. Gashi nan yanzu a nan, nan na farko za ka saka kuɗin da ga dama. Ni yanzu kar ku manta 170 ne a ciki, 130 ne da naira 6. So kaga ya nuna mun cewa ɗari da naira 36, ɗari da naira 36 ne a cikin layin nawa. To idan kuma har 1,000 ne, kaga ₦1,000 na ba wata charges, haka zan cire ₦1,000 na ɗaya. So misali yaya zan yi? Sai in taɓo ƙasan nan, sai in zaɓi bankin da na ga dama a nan. Misali ina amfani da Access Bank, ga nan Access a farkon nan, ga nan dai bankuna gabaki ɗaya su Ecobank, First Bank, GT Bank, Stanbic, UBA, Union Bank, Unity, Wema, ga nan Zenith, duk dai kalan bankin da ka ga dama. To ni yanzu bari na yi misali, zan yi amfani da UBA nan yanzu haka. Yanzu na zaɓa UBA a nan, bank name UBA. Wa alaikum salam. Sai ka dawo nan ƙasa account number, sai ka saka account number, misali 22 haka dai kamar da kake gani haka. Wannan example na saka number banki na kenan. So daga na zo nan gurin na yi withdrawal, ina taɓa withdrawal haka zai nuna maka. So abun da zai nuna yanzu, kaga ya nuna min, kaga yanzu ana abun da ya nuna min abun da ke cikin account ɗina ₦136 ne. Don haka 136 ba zai fita ba, yayi kaɗan, sai kuɗin kamar ya kai misalin ko da 1,000 ko wani abu duk da ya kai dai za ka iya cirewa. Wannan misali na yi da kuɗi kaɗan saboda babu kuɗi a cikin layin nawa ne. To haka za ka yi. Yanzu kana taɓa nan ɗin nan, da kuɗin kram zai shiga cikin account ɗinka ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan hanya ce ita ce mafi sauƙi da za ku dinga bi ku dinga cire kuɗin ku na airtime a cikin sauƙi zuwa bankin ku na zuwa bankin ku. Za ku cire wannan kuɗi daga layin wayar ku ya koma zuwa bankin ku. Don Allah da Annabi ina roƙo, wannan hanya da in koyar kada a yi amfani da shi wajen cutar da al'umma ko wajen satan kuɗin al'umma. Na koyar da wannan hanya ce guda ɗaya sakamakon wasu akan iya tura musu kuɗi kuma suna son su cire, ba su san yadda za su yi ba, ko kuma suna za su yi airtime daga bankin su sai su yi na kuɗin da ya fi ƙarfin wanda suke tsammani da dai makamantansu. Dan Allah a yi amfani da wannan abun da na koyar a hanya mafi dacewa domin mu gudu tare mu tsira tare. Ni dai ba zan gaza wajen kawo mana abubuwan da zai amfane mu baki ɗaya ba. Kuma sannan wannan platform ɗin da na nuna mana yana da application, kana son application ɗinsa, kuma yana da wasu tsare-tsare da za ka iya samun kuɗi a cikinsa, amma ba don shi na koyar da wannan abun ba. Amma in ka ga dama za ka iya kai, yana da wasu abubuwan sa da za ka dinga samun kuɗi, kana making money, kana samu, amma ba don shi na koyar ba. Don haka yi amfani da shi ta hanyar da ya dace. Na gode, na gode. Idan wannan bidiyon nawa ya burge ka, ina roƙonka da ka yi min like, sannan ka danna min alamar ƙararrawa, kuma ka yi min subscribing in kana buƙata, kuma ka yi min share don zan dinga kawo abubuwan da za su amfane mu. Na gode, na gode. Ni ne naku Sani wa SK Alfarma TV, kuma taku ce. Mu kasance a cikin wani bidiyo na gaba. Na gode, na gode.